Kowa ya sani, babu mai iya dispute, babu wani a jam'iyyar APC da yake bin Dr. Mustapha bashi a siyasance. Domin Dr. Mustapha mun sani cewa shine ya jagoranci jam'iyyar APC har aka samu nasara a 2015. Shine mutumin farko da ya fara jan layi, ya ce bai ma iya rubutu ba, ya ja gaba, ya kai ga ainihin wato wanda yake agent a wancan lokacin, lokacin da aka yi primary election, shi ya fara miƙa ƙuri'a ta yi ga ainihin Alhaji Aminu Bello Masari, wanda shi ne gwamnan na yanzu. To shi dai ya ce ba zai yi wannan hidiman ba, kuma ya faɗi, kowa ya ji. Kuma mu muna tare da shi a duk inda za shi, saboda jigo ne, kuma gaskiyar tasa muke bi. So ake a mashi ritaya a siyasa da ƙarfinsa? A'a, ai ba zai yiwu ba. Ina so in tabbatar maka, a daidai wannan lokacin nake maka magana, babu wanda ke iya kiyasta maka adadin mutanen da suka ce za su bi Dr. Mustapha ko ina za shi.
To kana ga inda zai koma, wataƙila daidai da yanzu ba mu gaya mana ba PDP ne ko NPP, amma kana ga inda zai koma zai iya samun ƙarfi da tagomashi da kima kamar yadda ya samu dama?
Inda zai koma, Allah shi gafarta malam, sun ce ma ba za su iya cin zaɓe ba in ba shi. Haka suka ce. Ni Muhammadu ina cikin kwamitin, sun ce ba su iya cin zaɓe in ba shi.